Ka gane ne, mun sayarwa wata mata shanu guda biyu ne, na samu riban 300,000. Kai ni nan baya don karɓa, kana da naka kasan 100,000.
Haba.
Da gaske.
Tura ba na arziki.
Na to je. Bari shiga gida shaf shaf in karɓo ma kuɗin.
Allah kai sauri, fitowa na fa kenan yanzu dan Allah. Ba abun da nai sai kai kaɗai da haba.
Matan ta dan fita ne, da Allah ka bani aron mashi in ka shaf shaf yanzu dan je in dawo in ɗauko ta. Yawwa, ga wannan ledan da ka iya sa 100,000 ka a ciki.
Mai gida, wani ne ya karɓi mashin ɗina ɗan nan gidan.
Wani gidan?
Nan gidan, wai zai je ɗauko ta tsohuwa, har yanzu bai dawo ba nan gidan.
Kai mahaukaci ne, nan lungu ne ba gida ba. An jima ana karɓar mashina a nan lungun. Ai na faɗa ma nan lungu ne, lungu ne sosai ma.
Nan?
Yi, an jima ana ƙwacen mashin a nan lungun.
To mallam, alƙur'an sai ka biyan mashin Sai ka biyan mashin ɗina wallahi.
Sai na biya ka mashin ɗinka.